Carbin kwai a jaka a hankali kowa ya huta, a maka jan ganin dama ƙarshe kowa ya ji kunya. Masauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri na Carbin Kwai a jaka a hankali a zauna lafiya. A maka jan ganin dama ƙarshe a jikunya. Wanda zai ke jan hankalin dukkanin masu haƙƙi a siyasa, kowa ya kiyaye haƙƙin kowa, sai kowa ya ji daɗi a kuma amfani roman demokuraɗiyya. Kowa dai ya san halin da siyasa da kuma sha'anin mulkin ƙasar nan ke ciki, komai ya rikice. Talakawa muna kukan ba daidai ake jan akalanmu ba, tare da cewar babu wanda ya damu da haƙƙinmu. Wannan ta sa a kullum ake kallon 'yan siyasa suna yi wa talakawa tuƙin ganin dama. Alhali idan duniya da alkawari ba haka al'amarin ya kamata a ce ya kasance ba, domin lokacin yaƙin neman zaɓe kowa ya san yadda aka riƙa lallaɓar talakawa har da kyautukan toshiyar baki ranar zaɓe domin dai samun nasararsu. Abubuwan da ke faruwa a fagen mulki da ita kanta siyasar yana ƙara tabbatar da wannan magana, domin da akwai 'yan siyasar da suka yi wa carbin kwai riƙon ganin dama, a ƙarshe dai ba a ji da daɗi ba. Da inda kaga shugabanni da ke wakiltar jama'a a matakin tarayya ne ko jihohi ko ma dai na ƙasa-ƙasa, wato ƙananan hukumomi, babu inda babu waccan magana ta alkawari ko amana ta demokuraɗiyya tsakanin talakawa da su waɗancan shugabanni. A don haka wannan sabon shiri mai suna Carbin Kwai da zai ke zuwa muku ta kafar YouTube, TikTok da kuma Facebook zai mai da hankali wajen tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakanin talakawa da kuma shugabanni ta hanyar tsage gaskiya komai ɗacinta ga dukkanin ɓangarori da nufin kawo gyara ba cuta kuma dai ba cutarwa, domin dai amfanar romo na demokuraɗiyya. Masauraro, sunana Khalid Shatima, wanda zan ke kasancewa da ku ta cikin wannan shiri. Don Allah a biyo mu. Shirin Carbin Kwai dai ya yi fakare domin ganin yadda ake ƙoƙarin amfani da ɗan gari domin dai a ci garin da yaƙi. Magana ce ta sabunta waccan doka ta haraji da tsohon shugaban Iko na jihar Lagos, wanda kuma wani tudu wani gangare, duk da ƙaurin sunansa wajen nuna wa arewacin Najeriya tsantsar ƙabilanci a wancan lokaci. Yau kuma cikin hikima ta Ubangiji shine shugaban Najeriya ya bujiro da sabunta waccan doka a gabar da talakan Najeriya ke ɗanɗana kudarsa a dalilin cire tallafin mai da sauran kayayyaki. Sai gashi kuma yana ƙoƙarin bujiro da sabunta waccan doka ta haraji, wacce duk mai hankali, ba wai kawai ɗan arewa ba, har da su kansu 'yan kudancin Najeriya sun yi ittifaƙin musibar da za ta sake jefa ɗan Najeriya ɗori akan wacce tuni yake ciki ƙara ta'azzara za ta yi. Baya ga batun ajanda a bayyane da ke nuna cutar da arewacin Najeriya da ke kunshe cikin waccan magana.
Muna cikin Najeriya ne. Ni dai abin da nake fada, kowa ya mai da hankali ga kasanci. Akwai yaranka, akwai jikokinka, akwai yan uwanka da suna kauyenku da state naka. A mai da hankali, duk abin da in an sa hannu zai kawo koma baya ba ga arewa, koma baya ga wani jiha, mu ba za mu so ba. Kuma amma muna so mu sake jajjada ma shugaban kasa, mutanen arewa sun same ka, don saboda haka wannan abin da muna kukan nan ka duba shi ga idon rahama, a tabbatar cewa duk abin da ana yi ba zai kawo mana koma baya ba.
Ko da yake dai a yanzu haka da mulkin jari hujja yake kankama, sarakunanmu na gargajiya an rage musu martaba. Ba kasafai tsawatarwar su ke yin tasiri ba, sai ko dai malamai ulama magada annabawa da a iya cewa gwamma-gwamma su akan ɗan saurari alƙiblar da suka nuna, musamman waɗanda duniya ba ta ruɗe su ba.
Ya ilahi, wannan harajin ne ake ma al'umma da shi? Wannan al'umma fa, mutum kai kake ba ma kanka ruwan sha, kai kake ba ma kanka wutarsa, kai kake ba ma kanka lafiya, kai kake sayan magani. Ba fa abin da fa ake tsinana maka. A tattara harajin a sai babban jirgin sama ga shugaban ƙasa, a sai motoci ga matarsa.
To amma Bahaushe ya ce idan an bi ta ɓarawo to sai fa la shakka abu ta mabi sawu. Ko me yasa Tinubu ya dage nan da nan sai dokar harajin nan ta wuce cikin ƙanƙanin lokaci? Bayan kuma a gefe guda takwararta ta man fetur kusan shekaru 20 ta yi tana wata gangano tsakanin majalisun ƙasar biyu gabanin da ta tabbata a hikimance da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi a shekara guda kafin saukarsa daga mulki. Kuna kuma sani cewar lokacin da ya furta hakan ya ce gwamnatinsa ba za ta ciyo bashin ko da sisin kwabo ba, wato shi shugaba Tinubu a yanzu kenan.
A don haka ya zame masa wajibi ɗaukar wancan mataki na cire dukkanin tallafi da ya haɗu da na man fetur domin amfani da kuɗaɗen wajen tafi da gudanarwa gwamnati. Alabashi ya maji da bashin da Buharin ya ciyo wa ƙasar, wanda a yanzu magana ake yi ta ana bin Najeriya sama da naira tiriliyan 138 daga dai hawan shugaba Bola Tinubu Emilio Kon zuwa yanzu. Wato kenan IMF sun riƙe wa baba ƙahon yana ta tatsa, kuma kowa dai yana sanar cewar cin kayan IMF dai kamar yaɗin mage ne, kowa ya ci fa, kuma bayan tiya akwai wata cacar.
Wato wasu manufofi ne wanda suke sauya akalar tattalin arziki ya koma ya zama cikakken na jari hujja. Babban abin da shine a sa gwamnati ta cire hannunta daga kan wasu abubuwa, misali kamar a ce cire hannu daga sa farashin kayayyaki. Ba ruwan gwamnati da wani farashin kayayyaki, walau taki ko man fetur ko wani abu, ta cire hannunta ta bar kasuwa, mai siya da mai sayarwa su haɗa kasuwa su yanke farashin kayayyaki. Na biyu kuma, idan akwai wani abu da ake sa tallafi a kai kamar taki, kamar man fetur, to a cire, a bar jama'a su ringa biyan actual farashin da ya kamata su bayar a kasuwa. In ya farashi ya tashi su biya ƙari, idan ya sauka su biya rage. To kuma another thing shine wajajen naira, cewar a bar naira ta samo wa kanta daraja, danganta ta da kuɗaɗen ƙasashen waje kamar dala, kamar pound sterling, kamar euro da sauransu. So wannan su ne manyan manufofi, wato a regulating economy, a bar shi a cikin kasuwa.
To amma abin da ya ɗaura kan dukkanin wani ɗan arewa da ya kwana ya tashi shine yadda ake ganin Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban waccan majalisa ta dattawa, shine akan gaba wajen tabbatar da ganin an yi da wuri an ƙudindiri waccan doka ta tsallake an maida wa shugaba Tinubu. Kaga kenan wuka da nama na hannunsa, ya yanka rabi ko ya yanka duka sai yadda ya so. Anya a yin hakan babu wani lauje cikin naɗi? A ce Barau ɗin shine zai wa abin da kowa ya yarda cewar ko duk ƙasar za ta shiga masifa, ɗan arewa zai fi kowa shiga waccan matsala. Tunda dai ko a yanzu kowa ya gamsu da irin talauci da ya katutu a wannan yanki na arewa. Yau ba haka ba, ina dalilin nuna wa juna yatsa tsakaninsa da sanatan gwagwarmayan talaka, Sanata Ali Ndume Alan Gubro, akan sai lallai an baiwa ƙwararru damar yi wa zauren ƙarin bayanin abin da sabunta wacce doka ta haraji ta ƙunsa, tunda babu shi cikin jadawalin abin da za a tattauna a zaman majalisar na wannan rana? Ko dai wayan a ci ne ake son lallai sai an shammaci 'yan majalisar da mafiya yawansu ba masa cikin wancan zama da aka yi, kawai don a ce an yi abin da ya kamata, har ma dai an maida wa Tinubun, ya kuma riga ya rattaba mata hannu ta zama doka?
This is a very, very, very important matter. We should not in any way try to use the position of the Senate because the order paper is clear and we have been doing this. I have no problem having them to come here and explain whatever. We have been doing that, but we follow known procedures. And that is, if today this thing has to be taken, you now quickly ask for supplementary order paper that will reflect this. And as you said, this is a very, very important matter. It is not a matter that you just come and tell us after we are doing business of the day. Mr. President, you will have your way, but I can have my say. You can use the gavel and I will use my voice. This thing is very sensitive. Our people have been dominated by this matter. We do have matters of urgent national importance. But even those matters normally is referred to the next legislative date or another legislative date. Please, I beg you in the name of God, in the name of God, this matter is very, very important to not only us, but Nigerians that we represent. And we swear by Bible and Holy Quran that will represent the interests of the people. These people partially have spoken. The governors, National Economic Council, and that makes
You have made your point. Can I respond to you?
You can rule me out of order.
But let me respond. Let me respond to you. Now, please, we are not here for rhetorics. We are acting on fact. Excuse me, excuse me. Order, please. Order, please. Order, please. Order, please.
Now rule me out of order.
Okay, thank you very much. We're giving you a chance to speak. Please, I refer you to Order 1B, which the leader came under. Can you read Order 1B for me, please? Can you read Order 1B? In all cases, Not provided for in this standing order or by sessional or other orders or practice of the Senate, the Senate shall by resolution regulate its procedure. This is what we have just done. This is the resolution that we have just passed. You needed to have known what we have done. I therefore rule you out of order.
To kaji yadda DSP Barau Jibrin ya buga guduma tare da cewa an yanke hanzarin Sanata Ali Ndume, ba shi kuma da uzurin cewa uffan. Carbin kwai, a jaka a hankali a zauna lafiya, a yi maka jan ganin dama, ƙarshe a ji kunya. To wai me yasa ne sai Sanata Barau Jibrin ɗan Arewa ke shugabantar wannan zama? Ina mai gidan nasa, shugaban majalisar ta dattawa Godswill Akpabio? Ko kuwa dai gwara a ce ɗan Arewan nema da kansa ya jagoranci sabunta wannan doka? Wannan dai ma barwa lokaci. Amma dai abinda wannan takaddama take nufi, ko da akwai wani alkhairi a sabunta waccan doka ta haraji, Sanata Ali Ndume na da ra'ayin ba abu ne da za a yi shi a dukunkuna ba, a cikin hanzari. Kamata ya a duba yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, a kuma tare lokacin da ya fi dacewa a bujuro da dokar, kwatankwacin yadda aka yi wa dokar nan ta man fetur, wato Petroleum Industrial Bill, ta shafe sama da kusan shekaru 20 tana watan gadiriya gabanin dai Buhari ya kaddamar da ita a karkace. Kamar yadda kuka ji, ita dai IMF ɗin nan da ke bada wancan lamani, ma damar za a ci bashin ta tufa akwai sharaɗa. Ba kuma su da wata damuwa akan halin da talakan ƙasar ka zai shiga a dalilin waɗancan sharuɗa nasu. Kullum sai dai ka ji cewar an karɓo dala biliyan kaza tun da Emilio kan ya karɓi wannan ƙasa. Ko me hakan yake nufi ga tattalin arzikin Najeriya da ma makomar 'yan Najeriyar?
To gaskiya babban abu shine mun riga mun sha iya wuya. Najeriya ta rungumi wannan tsari na IMF da World Bank ba da koyo ba saboda mun ci bashin su iya wuya, kuma su suna da gaskiya, domin yawanci ana ba mu bashi a yi wani abu da shi, sai kaga kuma an juya akalar bashin, an yi abin da ba shi aka ce za a yi ba. Har ta kai ga manyan ƙasashe irin su China, irin su Germany, idan za su ba mu bashi shi dai su ɗaure shi da aikin da za a yi. Misali shine kamar hanyar jirgi da aka yi daga Lagos zuwa Ibadan, da ƙasar China ta ba da rancen, sai kuma ta samo kamfanin da zai aikin a ƙasarta. Bayan an gama yarjejeniya, sai su ƙasar China suke ba kamfanin kuɗin directly, shi kuma kamfanin yana aikin a madadin Najeriya. So kaga akwai ɗan rashin yarda da cewar mu mutanen mu ba sa yin amfani da bashin ma da aka karɓo kamar yadda ya kamata. Ala halin, su IMF suna da expert ɗinsu wanda zaka ji an ce akwai expert akan West Africa ko East Africa. Wayannan expert ɗinsu su ne daga an zo ƙasa ta zo neman wani abu, su za su tashi tsaye su ce ai za a yi kaza, za a yi kaza. Misali, idan ƙasar Najeriya ta je neman rance, sai a ce a'a, to ai ku inda za ku cire tallafi ma ba sai kun ci bashi ba, da za ku cire ku bar farashin mai ya kai inda yake a duniya a biya ba tare da tallafi ba, da ba ma sai kun ci bashi ba. So irin wannan roman bakan an yi shine sai kaga sun ko dai mun karɓi bashin na baya ba mai amfani da shi yadda ya kamata ba, ko kuma yanzu su ba mu recommendation cewa ga abin da za mu, kuma in baka yi wannan abun ba, ba za su baka bashi ba, ko kuma in ma za su baka, kana neman dala biliyan 20 sai su baka 10 ko wani abu, domin suna tsoron ko ba za ka iya biyan su ba. To amma babban abu shine mu ƙasashen mu duk yawanci suna yin kuskure wajen aiwatar da shi kansa tsarin da IMF din take bayarwa. Shi kansa tsarin ba mai kyau bane, sannan kuma mun zo gabatar da shi sai mu zo mu gabatar da shi ba daidai ba. Alal misali, kaga ai an ce an cire tallafin mai kuma an yi da regulating kasuwar mai. Saboda haka yanzu tsakanin talakawa ne da Dangote, tsakanin talakawa ne da masu shigo da mai daga ƙasashen waje. Amma abin takaicin shine sai ka ji har yanzu ana zancen NNPCL ta sa farashi ko ta daga farashi ko ta sauke farashi. To kaga wannan a iya cewa ma kamar hauka ne, domin ka ce ka yi da regulating, ka bar abu a hannun kasuwa, ka daina sa tallafi, to sai a ƙyale mu da masu sai da man, su su siyo mu mu siya. In yi mana tsada mu ƙyale su da abin su, idan yayi araha mu siya. Da haka da haka har sai kaga ana kawo farashin ƙasa. To ita NNPC ma kamata yanzu a ce ba ruwanta da zancen mai. Idan ta yi refining nata na Port Harcourt, to ta zo ta sa farashin ta ita ma ta siya. Sannan abu na biyu, kamar yadda kasuwar kayan abinci, kaga ita ma a deregulation din shine ba za a sa hannu ba, a bar komai, ko fetur ne ko taki ne ko abinci ne, a bar kasuwa ta yanke. Kaga abinci abu ne very sensitive. Sauran ƙasashen duniya ba haka suke ba, suna da consumer associations kuma gwamnati tana sa ido. Su suna da linzami, akwai iyakar abin da suke barin kasuwa ta yi. Idan suka ga tana neman ta tsallake wani boda ko wani abin nan, sai su sa hannu su gyara. Idan kuma suna ganin farashi zai yi ƙasa ya karye har masu sayarwa su zo su faɗi, tunda su ne suke bata haraji, shi ma sai ta gyara. So wannan mu a nan ba a yi. Kaga inda ana yi, a bar kayan abinci ya ringa tashi ya ringa tashi.
Har abinci yana nema ya gagari mutane gaba ɗaya. So kaga wannan ma kuskure ne wajen gabatar da wannan. Su ana ba da iyaka. Yanzu kamar misali, in ka dubi control na kuɗi, duk in mutum yana zuwa Saudiya zai ga cewa riyal ɗinsu tana nan a inda take, 300 da ɗan wani abu kan dala 100, ko kuma riyal 3 akan dala 1. So zaka ga ɗan plus minus ɗin, za ga ko wata ranka tarar, misali in ka ba da dala 100 a baka riyal 300, wani dan da 20 ko da 10 ko da wani abu, dan margin ɗin da suna kula da shi, ba sa barinsa. Kuma for the first 15-20 years haka kuɗin yake, su ba su bari ya zama irin namu ba. Daga shigowa naira tana 314 ko wani abu, aka mai ta koma 1,700 da wani abu. To shi IMF za ta gaya maka cewa amfanin wannan shine abin da yasa ba mu da foreign exchange din, saboda muna shigo da kaya mu kuma ba ma fitar da komai, ko kuma abin da muke shigowa ya fi nauyin abin da muke fitarwa. Sai a ce in ka karya kuɗinka, zuwa a sai kaya a gurinka zai fi arha, su ƙasashen duniya za su yi ca su sai kayayyaki daga wurinka saboda kuɗinka ya yi ƙasa. Ba in misali tunda an karya naira Najeriya sosai, an karya ta fiye da Nijar ko fiye da ta Ghana ko wani abu, to sai a ce to ai kaga duk baturen da zai shigo ko wani dan ƙasar waje zai zo siyayya Najeriya, zai taho ya zo ya siyayya saboda ya fi arha. Kuma gashi mun fara complain da wani tunda shi ba daidai ake ba. Yanzu na ji ko a rediyo ana zancen 'yan ƙasar Nijar, saboda kuɗin su ya fi namu daraja, yanzu sun taho kasuwanninmu da wani da sauransu suna siya kayan abinci suna tafiya da shi, wanda gwamnati har yanzu bata ankara ta hana ba. Su ƙasar su ta Nijar sun hana fitar da wake da sauran abubuwa, amma kuma kaga ba mu ankara mun wannan ba. Su kaga wannan kenan. Idan za ka bar naira ta saba wa kanta daraja, sai ka ce to gashi mun bar naira ta samu kanta daraja, amma muna kallon ta kar ta wuce kaza. Idan naira tana misali an fara tsarin daga tana 350 misali, sai ka ce to mun bata ta samu kanta daraja, amma ba za mu bata ta wuce 500 ba akan dala 1. In ta zo ta za ta wuce 500, sai gwamnati ta tashi tsaye ta sa measures, monetary policy ta tsayar. To amma mu kaga ba mu haka, sai mu kau da kai. In fact mu muna sani ma muke daɗa karya naira. Wannan kenan. So in ka tattara wannan sai ka ga ai gaba ɗaya a iya cewa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin duk wani tsari da IMF ta sa mana yanzu mu ba mu ga canjinsa na alheri ba, sai dai ƙarin talauci da yake ƙarawa akan 'yan Najeriya. In ka kalli Buhari sanda ya zo, ba na jin a Najeriya akwai wanda ya fi Buhari tsanar ma'amala da IMF wurin a ci bashi su ba mu conditions. Amma a hankali a hankali sai da ya rubuta ya kasance kusan a iya cewa in baicin wannan gwamnatin ta yanzu a iya cewa Buhari ne shugaban ƙasar da ya fi kowa ciwo bashi a duniya. Gashi nan ya tafi ya bar mutane a cikin wahala, ba su sukan da sai Allah kaɗai ya san lokacin da za a biya su. So gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Farfesa Garba Ibrahim Sheka kenan, masani kuma malami da ke koyar da wannan fanni na tattalin arziki a Jami'ar Bayero ta Kano. Kamar yadda ya faɗi, har bayan cire tallafin akwai batun yadda ƙasa za ta yi tasarifin harajin nata a cikin sharuɗan na IMF, wato Bankin Lamunin Duniya, matuƙa dai ta baka bashi. Kamar yadda muke gani Tinubu yana ƙoƙarin ɗabbaƙawa a yanzu ta hanyar amfani da yaransa na cikin majalisa. Kaga kenan idan ta tabbata, bashi salamu alaikum, sai abin da 'yan ƙasa kuma suka ji suka kuma gani. Ko da yake ganin yana da wahala, sai dai a ji ta kafafen yaɗa labarai na cewar an karɓo waɗancan maƙudan kuɗaɗe. Ya aka yi, ya aka yi taka daidai ana biki a gidansu ya ce in gani a ƙasa. Gwamnonin Arewa dai kaf sun nuna rashin amincewa kan waccan doka da ake ƙoƙarin a sabunta ta. Alan Guburo Baba Gana Umara Zulum ya ja hankalin karfa a yi ganganci a yi wa 'yan Najeriya sakiyar da ba ruwa.
Mun yi tur da wannan dokan da aka kai a National Assembly. Zai kawo koma baya ma kasan Arewa. Ba Arewa kadai ba ma, South East su ma za su samu problem, da South South, South West din ma, har da su Oyo, su Osun, su Ekiti, Ondo, duk za su samu problem. Su kuma suna gaya mana wai cewa wannan abin zai kawo koma baya ga Lagos. To mu muka ce, ah, inda haka ne, ba ma so Lagos ya yi baya, ya kamata a bar yadda muke yanzu. Wannan ba adawa ba ne, wannan wani abu ne wanda mu a ganin mu cewa zai kashe Arewa gaba ɗaya. Don saboda haka mun kira kowa da kowa da shugaban kasa Bola Tinubu ya kamata ya zanna ya duba wannan abin, don saboda Arewa in ka zuba board nashi, kashi 60 aka bashi a Arewa. Ya daina jin maganar wayansu mutane cewa fa mutanen Arewa ba sa son shi. A'a, in an yi mana abin da muke so, shikenan. Mu abin da muke so yanzu, maganan wannan tax wannan kar a yi.
Ku kuna tunani kamar ku gwamnonin Arewa haka za ku kira sanatoci da 'yan majalisar wakilai na arewacin Najeriya ku zauna tare ku nuna musu cewar wannan abu ba za ku yarda da shi ba?
Za mu zanna tare, kuma mun riga mun yi magana. Amma mu abin da muke so, me ya sa ana hanzari? Akwai petroleum bill wannan da aka kawo, ya kai kamar shekara 20 yana National Assembly kafin aka zantar da shi. To wannan abin an kawo shi cikin kwana 5, 6, sati ɗaya ana so a tabbatar cewa an sa doka wannan. Mu ko muna ce a yi hankali, a duba, tabbatar cewa wannan abun ko mu ba ma nan, yara mu za su amfana. Fitinan da muke ciki tukuna, mu a ganin mu kuma wannan bill ɗin ya wuce, ko salary ba za mu ya mu biya ba. Ko an biya yanzu, muna gani shekara ɗaya zai zama masifa.
Wato kuna ganin kamar cewar wannan kudurin dokar za ta jawo yunwa da talauci da kuma baya a arewa?
Har da security zai kawo mana. Su kuma suna ce ba haka ba, amma mu kuma muka ce a tunda abin da mu muka ce ba maso, Lagos ya ce shi ma zaɓin zai mai dashi baya. To inda haka ne, me ya dame su? Su yi haƙuri mana, su bari National Assembly members na Arewa, House of Rep da na House of Assembly, ba Arewa kadai ba ma, wato South East da kuma South South ko South West din ma akwai wanda ba sa so. Wannan abin bai nuna cewa muna adawa da gwamnati ba. Wannan abin ra'ayin mu ne, kuma zai mai da mu baya yadda muka gani. Kuma na kira duk mutanen House of Rep da Senator, kar su yi tafiya, su zana daram, kuma kar kowa ya sayar da mu, a yi hankali. Kar kowa ya zai ce muku wai a'a, shugaban kasa ya faɗa haka haka. A'a, ba haka ba ne. Wannan siyasa ne, mun yi shi, mun jafa mishi kuri'a, ba mu ce wani abu ba. Amma aka dawo wannan abun, wannan matsala na tax wannan, muka ce wannan abun ba zai fi mu ba, kara karɓa wani abu.
Kana ganin cewar watakila idan aka ba 'yan majalisa watakila toshiyar baki, za su iya yin abin da ba kwa tunani?
To abin da yake tafiya ana maganganu, amma dai ba mu da tabbas, amma ka san muna cikin Najeriya ne. Ni dai abin da nake fada, kowa ya mai da hankali ga kasanci. Akwai yaranka, akwai jikokinka, akwai yan uwanka da suna kauyenku da state naka. A mai da hankali, duk abin da in an sa hannu zai kawo koma baya ba ga arewa, koma baya ga wani jiha, mu ba za mu so.
Gabna Baba Gana Umara Zulum kenan na jihar Borno. Saura da ni mahangar ulama kan abin da ake nufi da wannan sabunta doka da kuma irin kiransa ga mahukunta. Dakta Bashir Aliyu Umar yana cikin malamai ulama magada annabawa.
Kamar yanzu yadda suke so su sa haraji. Ni ina jin wannan hana kuɗaɗe ɗin nan shimfiɗa ce na wannan harajin. So ake kowa sai ya shiga banki. Daga kowa ya shiga banki da NIN ɗin mutum, wannan NIN ɗin mutum ce za ta zamanto lambar harajinsa. Saboda haka duk abin da ya shiga cikin account ɗinka, tunda baka da yadda za ka samu kuɗi, duk wani kuɗi sai dai ya zo ta banki. To kuɗi yana zuwa ta banki, suna da record mun san abin da ka samu. Za a yi lissafin harajinka, sai kawai a cire, ba sai ka je ka bayar ba, sai kawai a cire. Shi yasa suka matse sha'anin abin nan. Kuma yau dan Allah ya ilahi, wannan harajin ne ake ma al'umma da shi? Wannan al'umma fa, mutum kai kake ba ma kanka ruwan sha, kai kake ba ma kanka wutarsa, kai kake ba ma kanka lafiya, kai kake sayan magani. Ba fa abin da fa ake tsinana maka. A tattara harajin a sai babban jirgin sama ga shugaban ƙasa, a sai motoci ga matarsa, a gyara gidan matarsa biliyoyi, a gyara gidan mataimakinsa biliyoyi. Akan haka yanzu a rinka ɗaukan dukiyar talaka. Lokacin da aka ce za a sa haraji, Izzuddin bin Abdulsalam da aka nemi fatawa a wajensa sai ce to duk abin da sarki yake da shi da kwamandojinsa na kayansu na alatu da gwalagwalan matansu, a fito a kai su baitul mali. Idan aka tattara aka ga wannan duk da haka bai kai ya zuwa ga abin da ake buƙata don a ba da tsari ga boda ɗin ƙasar musulmi ba a daular musulunci, to sai a rubuta, sai a wajabta mutane su kawo haraji domin a cike gibi. To amma wannan tattarawa za a yi ake akai, ba kuma wani abu talaka yake amfana da harajin nan ba. Kaga ba kamar ƙasashen waje ba ne. Ƙasashen waje saboda mutane sun san harajin su, sun san ba a saurara musu wajen haraji. Su a can wato laifin rashin biyan haraji ai kisan kai ne kawai ya fi shi muni.
Sai sun ɗora mutum shekaru ba su yawan gaske. To amma mutane suna ganin tasirin haraji, kuma za su tsaya su binciki, su sa lalle a binciki ya ne ake da kuɗi. Amma nan kai sama ke binciken ma me ake. Dan Allah ka duba ka gani, ba abin da ya bani ya fasa min kai irin budget ɗin Federal College of Fisheries ɗin nan ta Lagos. Da su budget ɗinsu abin da suka kai miliyan 632, miliyan 632. Amma mutanen nan 'yan majalisa suka mayar da budget ɗin nan biliyan 40 da miliyan 800 da 'yan kai. 'Yan kan ta biliyan 40, 'yan kan ma sun fi asalin buƙatar. Ko fa abin nan fa, kar mu tuna fa, a lokacin shugabancin Buhari abin nan ya soma bayyana, budget padding, ƙari da suke a budget, aka yi ta zargin su, abin aka tona musu asiri. Da a ɓoye suke yi, kuma da ɗan abin da suke yi ɗan ƙarin wani abu ne wanda yake ba bai ƙazanta haka ba. Amma ka duba irin wannan dan Allah. To wai kuɗin mutane fa da aka sa shi ne za a tattara aje a kai musu, kuma abin da za su yi wannan biliyan 40 ɗin da 'yan kai rabawa za su yi tsakanin su.
Sheikh Dr. Bashir Aliyu Umar, limamin masallacin Alfurkan da ke jihar Kano. Yanzu dai a iya cewa kallo ya koma sama, abin jira a gani shine matakin da majalisar za ta ɗauka akan waccan magana ta sabunta doka ta haraji. Tunda dai amincewar 'yan dokar shi yake nuni da cewar haƙƙan Tinubu Emilio kar ya cimma ruwa. Kuma ƙarƙashin wani shugabanci na majalisar dattawan wacce sake fasalin doka ta harajin za ta tabbata, DSP Barau Jibrin ɗan arewa ne ko kuwa President Godswill Akpabio na kudancin Najeriya? Ma ji dai magani da aka binne tsohuwa da ranta. Carbin kwai a jaka a hankali kowa ya huta, a maka jan ganin dama ƙarshe kowa ya ji kunya. Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki kamar su Ummu Hani Khalid Shatima wato Shukura da taya ni da ido. Sauran abokan aiki da suka taya ni wajen tace wannan shiri, Khalid Shatima da na gabatar nake cewa sai a jiko na gaba. A huta lafiya.